Salamu alaikum. An yanke wa 'yan jaridan Al Jazeera nan su uku hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari biyu bayan zargin da ake musu na taimakawa jam'iyyar Muslim Brotherhood a Masar. A Gini Bissau an rantsar da tsohon ministan kuɗi Jose Mario Vaz a matsayin sabon shugaban ƙasa bayan nasarar zaɓe da ya watan Mayu. Burtaniya ta mayar wa Najeriya wasu kayan tarihi guda biyu da sojojinta suka sace a ƙarni na 19. Shugaban Mauritania Mohamed Ould Abdelaziz ya lashe zaɓen shugabancin ƙasa da sama da kaso 80 cikin 100 na kuri'un da aka jefa a zaɓen da aka gardama a kansa. A ƙarshe, wasu masu kaɗe-kaɗe a bikin da ake yi kowace shekara a birnin Bangi da ke jamhuriyar Afirka da Tsakiya sun nemi a zauna lafiya da kuma haɗa kan ƙasa da ke fama da rigingimu. Salamu alaikum.